رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin santa ta Markazul Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. A wannan yammaci na ranar Lahadi, 27 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan 10, shekara ta 2025 miladiya. Ma haɗa a wannan masallaci yau mai albarka don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda karatunmu na ƙarshe wannan shine karatunmu na 23 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Tauba. A karatunmu na ƙarshe mun tsaya a ƙarshen aya ta 96 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Tauba. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 97. Mun tsaya kan ta 96, za mu tashi akan ta 97, faɗin Allah ta'ala: الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر أن لا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم. Fatan mu Allah ta'ala ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, mana gamdakatar da wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Akwai class ɗin haka.
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: Al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Allah ta'ala ya ce wato ‘yan ƙauye, mutanen da suke mazauna karkara, ashaddu kufran, su ne suka fi tsananin kafirci, su suka fi tsanani wajen kafirci, wa nifaqa, su suka fi tsanani wajen munafunci. Sannan abu na uku, wa ajdaru Allah ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasulin, kuma su ne suka fi cancantas, suka fi zama tabbas akan cewa wato busan wato iyakokin Ubangiji da ya saukar da su akan manzansa ba. Shine wa ajdaru Allah ya'lamu hududa ma anzalallahu, wato su suka fi cancanta wajen rashin sanin iyakoki da Allah maɗaukin sarki ya saukar akan manzansa. Wallahu alimun Hakim. Allah Tabaraka wa ta'ala alimun, mai hikima ne, subhanahu masani ne, hakimun, mai hikima ne, subhanahu wa ta'ala. Idan mun kalli wannan aya, za mu ga kamar aya tana zargi ne akan mutanen ƙauye, amma ayar abin da take nuni, tana nuni ne akan wato yanayin da ake samun mutumin ƙauye akan bambancinsa da ɗan birni. Za ga a ƙauye an fi samun abin da yake kafirci ne, ma'ana in ka samu ɗan ƙauye, wato ɗan ƙauye kafiri, to kafircinsa ya fi kafircin ɗan birni. Haka in ka samu munafikin ƙauye, munafuncinsa ya fi munafuncin ɗan birni. Sannan kuma in kana neman jahilci, to lalle wannan jahilci ka je ka neme shi wato a wajen 'yan ƙauye. Za ga cewa jahilan birni suna daban da jahilan ƙauye. To za ga 'yan cikin birni suna da, wato 'yan ƙauye suna da jahilci. Shi sa Allah ce su suka fi cancantar wato rashin sanin abin da Allah maɗaukin sarki ya saukar na ƙa'idoji da iyakoki ga manzansa sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wallahu alimun Hakim. To nan Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labari ne game da su akan kafircin su da munafincin su da kuma jahilcin da suke da shi. Za ga ɗan ƙauye suna da wannan. Shi sa za ga malamai suke cewa Allah bai taɓa haiko annabi daga ƙauye ba.
Da haka duk annabi za ga ɗan birni ne. Allah ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim, sai ce mai min ahli alqura. Ba mu taɓa aika wani manzo kafin kai ba, kafin kai face namiji ne da muke masa wahayi. Amma daga ina yake? Min ahli alqura, yana zuwa ne daga mutanen birni, yana zuwa ne daga mutanen birni. Da haka dukkan manzanni za ga cewa sun zo ne daga mutanen birni, ba daga mutanen ƙauye ba. Saboda me? Saboda waɗancan matsalolin da aka faɗa game da 'yan ƙauye. Wannan yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani balaraban ƙauye ya kawo mai sadaka, a afwan, kyauta. Wani balaraban ƙauye ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyauta. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi ya karɓa, sai ya bashi ninkinta, ninkin wannan kyautar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: laqad hamamtu alla aqbala hadiyatan illa min qurashi. Da fa ni niyyata duk wanda zai ban kyauta ba zan karɓa ba sai dai in ya zama ba quraishi, aw thaqafi, ko ya zama wato ba thaqafi, aw ansari, ko ya zama mutumin Madina, ko kuma addaus, aw dausin, aw dausi, ko kuma ya zama wato daga Daus. Malam ya ce li anna haula'i kanu yaskununa al-mudun, saboda waɗannan suna zama ne a cikin birni, zaka fi jin saukin mu'amala da su. Daga suna zama ne Makkata wa Ta'ifa wa Madina wal Yaman. Fahum altafu akhlaqan min al-a'rab, wato suna da taushin mu'amala sama da Laraba, sama da mutanen ƙauye. Lima fi tiba'il a'rab min al-jafa, saboda mutanen ƙauye suna da jafa'i. Abinda bai zama laifi a nan a binni ba, sai ga ƙauye ya ji ya zama laifi, kuma a ringa bibiyan mutum da shi. Magana da bata isa a mai da ita magana ba, a ƙauye sai a mai da ita magana. Wannan yasa idan mun kalli hadisin Bukhari, hadisin Umar dan Khattab, wata rana yana cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga wasu mutane can suna su biyu suna ta surutu, suna kwarmato a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Umar ya kira su. Da Umar ya kira su, sai ya ce: ya ku bayan Allah, nan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana raye ko yayi wafati, dole ne sai an girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka masallacin sa ma sai an girmama shi, ba za a zo a ringa surutu a cikin masallacin sa ba. Muna gane? Ba za a zo a ringa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam surutu a cikin masallacin sa ba. Bayan Umar ya musu wannan nasiha, sai ya ce: wai daga wani gari kuke? Sai suka ce: ai mu ɗan ƙauye kaza ne. Umar ya ce: da ku ƴan binni ne, wallahi duka da sai na zane, sai na muku bulala. Me yasa? Saboda ƙauye akwai jahilci, amma a birni babu jahilci. Ya kamata a birni ya kamata ka san me kake yi. Da haka ɗan birni ba zai je irin wannan abubuwan ba. Shi sa za ka hatta abubuwa na rayuwa, mu'amalar ɗan birni daban, mu'amala kuma ɗan ƙauye daban. Za ka ɗan birni ya fi sauƙin mu'amala, wanda kuma wannan baya hana kuma a samu ɗaiɗaiku mutum ɗaya, biyu, uku waɗanda kuma a ƙauye suke amma kuma sun fi 'yan birni wayewa. Wannan ana magana ne akan majority. Muna gane? Yanzu la'alla in zaka rinka karantarwa a birni, kana buƙatar ƙwarewa a ilimi, kana buƙatar nazari da bincike, amma ba lalle ba ne a ƙauye a ce kana buƙatar wannan. Saboda haka ba su kawai abubuwa na sama-sama ne kai tafiyarka. Mun gane? Hatta taushin zuciya, za ka samu mutumin birni ya fi mutumin ƙauye wato taushin zuciya. Idan mun kalli hadisin wani mutumin ƙauye game da sumbatar ‘ya'ya, hadisin Aisha, wanda hadisi ne da ke cikin Bukhari da Muslim. Muna gane? Aisha ta ce: qadima nasun min al-a'rab ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqalu, wayansu mutane ‘yan ƙauye suka zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce: atuqabbiluna sibyanakum? Ya ma'aikin Allah, kuna sumbatar yaranku in kuna musu wasa? Kuna sumbatar su yaranku idan kuna yi musu wasa, kuna sumbatar su? Qalu na'am, suka ce eh. Qalu, su kuma sai suka ce: lakinna wallahi ma nuqabbil. Shi wannan dan kawai ya ce a, yan kawai suka ce a, ai mu ba wani yaro da mu dinga sumbata, ai sai rena ba wani yaro da suke sumbata su. A gane? Da suka ce ba yaran da suke sumbata, faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: Wa amliku in kana Allahu naza'a minkum ar-rahma? To me zan iya mallaka muku in Allah ya riga ya cire tausayi daga zuciyarku? Muna gane ha? Ko kuma ya zan yi da ku idan Allah Tabaraka wa ta'ala, kai inda kace ba ku yi, in Allah ya cire rahama daga zuciyarku? Idan mun kalli asalin hadisin, za a ga manzala sallama ne yawa yake wasa da jikokinsa, yake sumbata su. Shine suka tambaya, dama kuna sumbatar yara? Wallahi ba ma sumbata. To kaga in ka samu ɗan birni wajen tausayin yara da rangwanta wa yara, ba za ka kwatanta su da 'yan ƙauye ba, ba za ka taɓa kwatanta su ba. 'Yan birni za ka ga su suna wasa da yaransu, suna kullum ƙoƙari suke kyautata wa yaran su musu abin da ya kamata. Saboda yaro dole ne ka tausaya masa, ka kyautata masa lokacin yana yaro, dan in ka girma ma ya tausaya ma. So da yawa muka manta da wasu abubuwa. In ka ɗauki ayoyin da ke cikin Suratul Isra game da kyautata wa iyaye, da Allah ya ce: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ka ƙarshe kace wa qur rabbi irhamhuma, ya Ubangiji ka yi musu rahama, kama rabbayani sagira, kamar yadda suka rene ni suka tarbice ni ina yaro. Malamai suka ce wannan alama ce ta cewa ɗanka kai zaka fara kulawa da shi kafin daga baya shi ma ya zo kula da kai. Amma in ka wulaƙanta shi, ba lalle ba ne shi kuma ya samu damar da zai kyautata ma, sai an samu mai hankali, mai tunani, mai neman rahamar Ubangiji. Shi sa za ga da yawa daga cikin waɗansu da ake ɗauko su da ƙauye a kawo su almajirci, a ƙi kulawa da rayuwarsu, in suka zo garin nan suka samu dama, ba ma sa yarda sa da kansu da iyayensu. To shi kuma yaro abin da ake so ka shine ka tausaya masa. Yaron ka tausaya masa, ya ringa jin cewa in babu kai wani ɓangare na rayuwarsa ya tafi. Amma ba za ka zo ka ringa kuntata musu kana takura musu ba. Ka kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda yake mu'amalantar Al-Hasan wal Husain, har a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin sallah baya yin watsi da su. Zai ɗauke su, in zai ruku'u sujada zai ajiye su, za su hau wuyansa. In suka hau wuyansa ya ƙi ɗagowa daga sujuda har sai yaron ya gama abin da yake ya sauka, ya jira shi. Amma kai haka ɗanka yana ganin ka zai fara gudu. Ta kana jin an yaro ya falle da gudu ya ce ga babanan, to matsala ta zo. Kaga mutum yana da ɗa, ɗan bai da damar ya zo ya gaya mai problem ɗinsa saboda tsoron uban da yake ji. Ana so kai wasa da su, ka tausasa musu, gurin ba daidai ba ka ce ba daidai ba ne. Muna gane? To da haka mutanen ƙauye haka suke. Shi ne Allah ya ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa wa ajdaru an la ya'lamu hududa ma anzala Allahu ala rasul. Shi sa a maganar imani Allah ya ce qalatil a'rabu amanna. Yan ƙauye suka ce sun yi imani. Allah ya ce qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, ku ce dai kun musulunta. Amma imani sai an zo an fahimci addini, an koyi shi da Qur'ani da sunna. Wannan in ƙauye ya kai ƙauye ka, kafin ka samu malamin da zai karantar da Qur'ani da sunna zaka daɗe. Sai Allah ya ce walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, har yanzu imani bai shiga cikin zukatanku ba. Saboda bayan kayi musulunci a nan ake gina zuciya akan imani. Na Allah mun gane? To Allah madauki sarki ya faɗi wannan akan su. Amma za a iya samu a cikin ƴan ƙauye kuma waɗanda su kuma suke da wani halaye saɓanin wannan halin. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da ba mu labarin waɗannan mutanen ƙauye da irin ɗabi'unsu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa min al-a'rabi, akwai daga cikin mutanen ƙauye, to a cikinsu akwai man yattakiru ma yunfiqu maghraman, Waɗanda suke riƙar abin da suka ciyar ga addini sai su ringa ganin kamar tara aka yi musu saboda tsabagen ƙauyenci. An ce za a yi jihadi, za a je jihadi, kowa ya kawo gudunmuwar da zai kawo. Su in sun kawo sai su ga wannan ai tara kawai aka sa musu. Shine wa min al-a'rabi man yattakhidhu ma yunfiqu. Akwai wanda suke riƙar abin da suka ciyar a hanyar Allah a matsayin garama, a matsayin tara, wa khasara, kuma ai sun yi asara. Me yasa dan muna musulunci za a ce jihadi sai mutum ya ba da kuɗi, za a gina masallaci sai mutum ya taimaka, za a gina makaranta sai mutum ya taimaka, za a yi kaza sai mutum ya taimaka? Me yasa za a yi wannan? Kaga wannan ai jahilci ne sa haka. Amma da za su yi tunani, ai duk abin da suka ciyar na ɗaukaka addini, to Allah zai ba su lada a ranar alkiyama. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Misalin abin da ake ciyarwa a hanyar Allah, misalin da ake abin da mutane suke ciyarwa a hanyar Allah, kamar mutum ne fa ya bayar da ƙwaya ɗaya. Wannan ƙwaya ɗayan ka sata, ka shuka ta a ƙasa, abin da ka bayar, to kamar mutum ne ya sa ƙwaya ɗaya a cikin ƙasa ya shuka ta, in ta tashi fitowa sai ta fito mai da zangarniya guda bakwai. Wannan zangarniya guda bakwai kowace sai ta fito da ƙwaya 100. Kaga akan ƙwaya ɗaya an ninka ma zuwa nawa? 700. To Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana ninninkawa ma sama da haka ga wanda ya so. Wannan shine abin da ka ciyar da dukiyarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Bukhari yake cewa idan bawan Allah ya zama ya ciyar da daidai da ƙwayar dabino na dukiya, Allah zai karɓi wannan abu da hannun damansa, ya ringa renon wannan abu kamar yadda mai doki yake renon jaririn dokinsa, har sai ya zama kamar ƙaton dutse. Wasu malamai suka ce kamar dutsen Uhudu, sai a saka ma da shi a ranar alkiyama. Dabino ƙwaya ɗaya ya jama wannan. To me yasa kana da dukiya ba za ka fitar da ita ka taimaki addini, ka taimaki al'umma ba? Wannan ruwar da muke da ita shi yasa al'ummar mu suke cikin damuwa, suke cikin talauci, saboda kowa yana ganin wato kamar ba ma wajibi ba ne, kamar baya neman falala ta ciyarwa din. Wanda kuma wanda abin da ka ciyar shine zaka je ka ɗauka a ranar alkiyama. Amma wanda ka ci ka sha ka gwangwaje shi kenan, ka gama biyan buƙatar ka shi. Amma gina makaranta, gina masallaci, wani ma sai ce ai mu ba za mu gina wa malamai makaranta ba, saboda in mun gina musu za su ringa karɓar kuɗin makaranta, ma'ana za su samu wani abu. Wannan shine dalilin da ya sa mutane ba su yarda su gina makaranta, wai ba sa son su empowering malami. Wanda makaranta kafin ta ginuwar da har ma za a samu wani abu da ita, ai za a daɗe. Ba ga dan malaman islamiyya ma guduwa suke ba, to albashin ba wuce 15, 20,000. A wannan zamanin ana baka 15, 20,000, kana da matarka ƙwaya ɗaya da ɗaya ko ɗa biyu, me za ta ma? Ba za ta ma ba, ba abin da za ta ma. Kai kaɗai ma ba abin da za ta ma. To kafin a iya karɓar kuɗin makarantar da za a iya biyan malaman makaranta albashi za a daɗe. Amma wani gani yana ganin ɗalibai 200, 300, sai ringa kwatanta makarantarka da makarantar private school da ake karɓar 70,000, 150,000, 350,000, 500,000, miliyan 1. Wato islamiyya za ka je ga 3,000 ake karɓa. To sai za a tara, sai an samu ɗalibai guda 30, sannan za a samu 90,000. Wannan 90,000 da ita ka biya wa malamai, a wannan ba zai yi ba. Amma sai ga mutane sun ce ba za su yi. Maimakon kowa ya ɗauka yana gadin wata ƙofa ne na addini, malamai na tare nan, masu kuɗi na tare nan, yan boko na tare nan, su wannan suna tare nan, amma ba za a yi. Da haka in ka samu mutumin da ke kulawa da addini kawai malami ne. Kuma idan ka zama irin wannan, za ga mara lafiya aka samu gidanka za a turo shi, wanda ya rasa abin da zai ci gidanka zai zo. Ai ku malamai ne na Allah, da haka za ku iya bayarwa ku haƙura. Bai mana bayan gari su ce ibda bi nafsika thumma man ta'ul, fara da kanka sannan iyalinka, sannan sai ka ba wani stranger. Amma duk wani mai problem fa gidanka zai zo, kai ne zaka iya biya mai buƙata. Ya san ga mai kuɗi wani, ga mai kuɗi wani, ga mai kuɗi wani, amma bai isa ma ya tunkare shi ba. Muna gane ha?
To daga cikin wato 'yan ƙauye akwai wanda suke rikar abin da suka ciyar a hanyar Allah, suka gani wato suke ganin kamar tara aka sa musu, ma'ana an tilasta su ne su biya. Wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir, akan wannan sai ke muku dakon musiba da bala'i ya fada muku. Yantazuru bikum al-hawadith wal afat, suna jiran abubuwa su faru a gare ku marasa kyau. Kaga ba zuciyarsu ba mai kyau bace. Sai Allah ya ce alaihim da'iratu saw. Allah ya ce mummunar musiba za ta fara a kansu ne, za ta fada a kansu ne. Su da suke mumine wannan tanadin, to ita ce za ta fada a kansu. Allah ya ce wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne, alimun masani ne. Ma'ana sami'un li du'a'i ibadi, Allah mai ji ne ga roƙon bayinsa, alimun masani biman yastahiqqu nasara, ga wanda ya cancanci Allah ya taimake shi, mimman yastahiqqu al-khizlan, daga wanda ya cancanci kuma a tabar da shi. Lokacin da kai imani kake yin abin da Allah yake so, to a daidai wannan lokacin ne kai kuma Allah madaukakin sarki zai yi mai, Allah madaukakin sarki zai taimake ka. Shi yasa idan zaka ciyar, ka ciyar dan Allah. In zaka taimaki addini, ka taimaka dan Allah. Wannan yana daga cikin abin da sahabbai suka yi nasarar da ba wanda ya nasara irin tasu. Da Allah ya ba da labarin sahabbai suna cewa sai ce wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Allah ce fa waqahum Allahu sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu. Allah ce fa waqahum Allahu sharra dhalika al-yawm. Da Allah ya ce suna ciyar da abincinsu akan suna son abincin, saboda akan ka'idar lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, abin da ake kake so shi zaka ciyar. To sahabbai abin da suke so akan suna son abincin su aka suke ciyar da shi. Wa suke ciyarwa? Miskinan wa yatiman wa asira. Miskine wanda ba su da shi, da marayu, da kuma wanda aka kama su fursunonin yaƙi, ko wanda suke a hannun kafirai su ba da kuɗin su a karɓo su, ko wanda suke kuɗin gurin musulmi su kuma su ciyar da su. Amma sai suka ce inna ma nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Kaɗai muna ciyar da ku ne dan fuskar Allah. Me suke nufi? Dan Allah ya gani ya yaba. Amma ku da muka ciyar, la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma buƙatar ku saka mana ko kuma gode mana. Ba sa buƙatar wannan. Malaman tafsiri suka ce cewa inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura, suka ce wannan fa ba sahabbai ne suka faɗa ba, Allah ne ya tsinkayo zuciyar sahabbai ya ga haka suke nufi, sai Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani dan ya gane tsarkin zuciyar sahabbai. An gane? Shine inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Sai Allah ya ce fa waqahumullahu sharra dhalika al-yawm, sai Allah ya tsare musu sharrin wannan rana. Muna gane? Sai Allah ya ba su hasken fuska, ya ba su farin cikin zuciya. Sannan waje zakum bima sabaru jannatan wa harira, saboda hakurin da suka yi na da'a ga Allah, sai Allah madaukin sarki ya saka musu da aljanna da kuma alhariri. Saboda me? Saboda ciyarwa. Ciyarwa wani abu ne mai dadan gaske. Shi sa a hadisin Muslim Allah zai ce da bawa ranar alkiyama, daga cikin tambayar zama ya ce kai bawa na, ya nan ne muka ciyar da ni abinci baka ciyar da ni ba? Sai ce Allah kai ne ubangijin bayi, ta yaya zan ciyar da kai? Sai ce bawa na wane ya ne muka ciyar da shi, ka ƙi ka ciyar da shi, da ka ciyar da shi da ka samu sakamako a gare ni. Shi sa za ga magabata yana cikin ayyukansu ciyar da dukiyarsu ga addini ko ga al'umma. Amma mu yanzu mun koyi rowa, duk wanda dalili ya sa mutum ya rowa sai yayi. Da wani zai zo a nan gurin ya sallama, ya roki sadaka, ta zai ba za a bashi ba, ana taba ganin sa a wani masallaci, to ya cinye na wancan masallacin, me yasa ba zai karɓi na wannan ba? Rowa ne. Sai an yi ƙoƙari an yi discrediting shi mai barar dan kar a bashi. Wani ya zo ya zumburi a cikin ƙwace muku a masallacin unguwanmu ma ya je ya faɗi wannan magana. To da ya faɗa ƙarya yayi, amma yunwa yake ji sai ya ci abinci. Kuma nan sai ya zo muku ƙarya ko bashi ko ci abinci, za ku samu lada ko ba za ku samu ba?
Amma mutane ba za su yi ba, ba za su yi ba. Kuma wa ya gaya ma ƙarya yake? Wa ya gaya ma ƙarya yake? Wata shekara ba na manta, a masallacin nan da azumi, wani bawan Allah ya zo ya same ni lokacin ina ni ne tafsirin azumi. Ya ce, akar makallawa, ni aiki na kaza kaza, ba zan faɗa aikin ba. Ya ce wannan yanayin da ake ciki ba na iya ciyar da iyali, ina so a taimake ni. A ranar na sa ya kawo babban fanteka, na ce da masu kula abinci a zuwa mai da yawa. Sannan muka san yadda muka yi dabarun da muka yi, ko muka samu mai abincin da zai ringa ci har azumi ya wuce. Za a gan shi fes da shi, ba roƙo yake ba, amma ya zo da buƙatar ta daidai wannan lokaci. Amma ba za mu ba. Sai ga duk nassoshin da muke karantawa, mai amfanin su? Mai amfanin su? Ba za a gode wa Allah ba da ba kai Allah ya sa ka je ka ringa roƙon mutane ba? Ba za a gode wa Allah ba? Da Allah ya so kai ne za ka ringa bibiyan mutane kana roƙon su ana wulaƙanta. Amma sai haka bai zo ba. Da haka ka taimaki mutane gwargwadon yadda za ka iya. Kwanan nan ina gida, sai waɗansu suka ce suna son ganina. Sai suka zo da wani mutum a daidaita sahu. Mutum yana da kansa ta hanji. Ya yi kwana 18 bai sha maganinsa ba. Ana so ya sha magani a mai aiki. Ya zo, suka zo gidana, muka zauna muka yi magana da su. Wala ba abin da suke so sai a taimake su. Amma da ƙyar na samu musu 300,000 na ba su. Na ba su, na ce a je a sha magani, in an samu dama wanda zai aikin za a yi magana. Amma duk masu kuɗin nan ba za su yi mutumin na aiki ba. To me za ka yi da kuɗin? Mutuwa za ka yi baka ba su. Me za ka yi da su? Ka duba kes na gaskiya, ka je ka taimaki mutane. Amma mutane ba za su yi ba. Wani ma ka ce zo kai abu kaza, sai kamar ka takura masa. To sai ƙyale shi, baya son aljanna. Don haka sai ƙyale shi ci gaba da rayuwarsa. Amma dai ka sani, wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhi. Allah yana cikin taimakon bawa matakar wannan bawan yana taimakon dan uwansa musulmi. Manzo Allah ce man kana fi hajati akihi kana Allahu fi hajati. Duk wanda yake shiga cikin buƙatar dan uwansa ya biya masa, shi kuma Allah zai shiga tasa buƙatar ya biya masa. To lalle ya kamata mu ringa wannan. Allah ta'ala shirya da mu. Sai Allah ta'ala ce
ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم.
Na bayan Allah ya gaya mana nau'i na mutanen ƙauye da suke da irin munanan halan da ayoyin suka gaya mana, sai kuma Allah ya ce wa minal a'rab. Ka san da Allah ya ce suratu Ali Imran ya gama faɗar Yahudawa, amma sai ya ce laisu sawa'a. Ya ce Yahudawa duka ba wai ɗaya suka zama ba. Sai ya ce min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatin lahi ana al-layli wa hum yasjuduna. A cikin su akwai wanda suke karanta ayoyin Allah cikin dare kuma suna shiga. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairat. Kaga wannan Allah ya yabe su a cikin Yahudawa. To nan ma sai Allah ya ce wa minal a'rab, akwai daga cikin mutanen ƙauye man yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah ya imani da ranar lahira, wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin 'inda Allah wa salawatir rasul, sannan suke riƙar abin da suke ciyarwa a hanyar Allah, suka riƙe shi a matsayin qurbatin, hanyoyin kusantar qurbatin inda Allah, hanyoyin kusantar Ubangiji subhanahu wataala, wa salawatir rasul, kuma hanyoyi ne na samun addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce hadha huwa al-qismul mamduh min al-a'rab. Waɗannan su ne sashen da Allah ya yaba na daga mutanen ƙauye. Wa humul ladina yattakhiduna ma yunfiquna fi sabilillahi qurbatan yataqarrabuna biha inda Allah. Su ne waɗanda suke irkar Wato abin da suka ciyar a hanyar Allah a matsayin hanyar kusantar Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma wa yabtaguna du'a ar-rasul lahum, kuma suke neman addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya ce khuz min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Ka samu manzon Allah ya ma addu'a, ai kai nasara, sallallahu alaihi wasallam. To da haka su sun riki wannan. Daga cikin mutanen ƙauye kaga an yabi wasu, an yabi wasu. Sai Allah maɗaukin sarki ce ala innaha qurbatul lahum. Allah ce ku saurara. Wannan lafazi na ku saurara, wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya biyo harafin tambihi da kuma harafin tahqiqi dan a ƙara ƙarfafan magana. Ala, ku saurara kan wanda ya surutu. Innaha, lalle abin da suke ciyarwa na wannan dukiyar, qurbatul lahum, wannan hanyar kusanci ne ga Allah da suka samu a gare su, mana ita ce suka samu. Wajen qurbatun za ku ga ra'un din tana da ɗauri, muna ganewa? To amma Nafi'u bi riwayati Warshin ya karanta da dhamma, ala innaha qurbat, ala innaha qurbatun lahum, qurbatun lahum, wannan qira'an Nafi'u kenan. Amma sauran sun karanta ala innaha qurbatun lahum, a daure ra'un, ina batan mun gane. Ala, ku saurara, lalle wannan sadaka da suke bayarwa kusanci ne a gare su da Allah Tabaraka wa ta'ala, kusanci ne a gare su ga Allah Tabaraka wa ta'ala, domin aiki ne na gari. Kullum kana son ka ringa samun kusanci da Allah shine ka ƙara da'a. Shi sa aka ce liyazdadu imanan ma imanihim, dan su ƙara imani tare da imani da suke da shi. Muna gane? Duk lokacin da kai kana mai imani, in kai da'a to ka ƙara kusantar Allah. In ka saba ma Allah kuma ka ƙara nisantar Allah. Shi yasa suka ce ai shi imani shine wato nutqun bil lisani, na farko dai i'tiqadun bil jinani, wa nutqun bil lisani, wa amalun bil arkani, yazidu bi ta'ati Rahman wa yanqusu wato bi ta'ati shaytan. Shi imani nunun biyar ce. Nunun ta farko, ka kudirce a cikin zuciya, ka furta da harshe, kai aiki da gabbai. Shi imani yana karuwa in kana wa Allah da'a, kullun imanin ka zai karu. Walladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Wa idha ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana, fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Imani yana karuwa da da'a ga Allah. Ko ya ku gwada, idan kai sati ɗaya kana sallar dare, kana kiyaye doka Allah da rana, kana azumi, kai Litinin kai Alhamis, zaka cewa imaninka ya canja daga imaninka na wancan satin. Courage ɗinka na ka zo ka bautata wa Allah, nishaɗin ya fi na wancan. Saboda me? Da rana ka kula da dokokin Allah, da daddare kuma ka bautata ma Allah cikin dare. Muna gane ha? Shine ala innaha qurbatul lahum, ai ala inna dhalika hasilul lahum, ma'ana wannan kusancin da Allah da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi zai tabbata a gare su, shine ala innaha qurbatul lahum. Sayudkhiluhumullahu fi rahmati, kuma da sannu Allah zai sanya su a cikin rahmarsa. Da sannu Allah ya sa su a cikin rahama. Me zai sa Allah ya sa su a cikin rahama? Shine kusantar Allah da ibada. Kusantar Allah da ibada. Shi sa kar ka zama baka ibada, kar ka zama sallah biyar kawai kake, a ka dage da ibada. Shi sa magabata an ka duba tarjamar su sai a ce ma wane wato ya kasance mai yawan ibada ne. Ana so ka zama mai yawan ibada dan baka san ranar da aka tafi lahira ba. Ita kuma lahira idan an je mizani za a sa. Wal waznu yawma idhin al haqq, faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimuna. Wanda mizanin sai yayi nauyi to wannan ya rabauta, wanda mizanin sa kuma ya sauƙi kaga wannan bai rabauta. Shi isa wannan addinin kar ka taba yadda wani ya zo ya raba ka da shi, domin ta hanyar bautatawa Allah tun ne za ku kusanci Allah ya saka aljanna. Shi sa Allah ya ce inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai rahama.
To wannan addini kar ka yadda wani raba ka da shi. Duk wata da'awa da ka sani, wato yana daga cikin baiwa da Allah ya wa Ahlus sunna da masu sauraron malaman sunna, shine za ga zai wahala guguwa ta zo ta tafi da su. Zai wahala, sai dai a ɗauka a can. Farkon bayyana Shi'a ba su taɓa ɗauka a cikin Ahlus sunna ba, sai dai su je su ɗauka a ina? A cikin 'yan Ƙadiriya ko 'yan Tijjaniya ko 'yan baruwanmu. Da Allah mun gane? Duk wata da'awa ta taso mara kyau, shi sa za ga duk wata da'awa in ta bayyana makiyanta su ne Ahlus sunna, saboda malaman sunna za su fito su bayanin wannan aƙida, za ga matasa da mabiya na sunna ba za su yarda da wannan aƙida ba. Da sai ka taɓa ganin wani Ahlus sunna da ya ce shi dan Qur'ani ne, ya ce shi dan Ƙalaƙato ne, ko ya ce shi dan Tatsine ne? Babu, saboda malaman sunna za su yi bayanin madarar yadda Qur'ani yake, ga yadda ya kamata a abi Alƙur'ani. To wannan yasa za ga cewa da 'yan Ƙadiriya da 'yan Tijjaniya da 'yan Shi'a da 'yan Tatsine, 'yan Ƙalaƙato, za ga ba wanda suke hari sai Ahlus sunna. Saboda me? Su sun haɗa baki ne. Jiya na wani abu ma nake faɗa, akwai wani bawan Allah da ya zo ya naɗa kansa ya ce shi ne Shaikhul Hadis, wai shi babban malamin hadisi. To kuma sai na ga sun yi hoto da masussuka. Dan Allah na bai contradicting kansa ba? Ka ce kai Sheikhul Hadis ne, abinda ka fi ƙwarewa shine hadisi. To kuma ka ɗauki hoto da wanda shi kuma rushe hadisi yake, shi abinda ka iya ɗin a wajensa ba ilimi ba ne. Da haka abinda kai imani da shi, shi bai yarda da shi ba. Amma sai ka je ka ɗauki hoto. Me yasa za ku ɗau hoton? Shine dan a bakanta wa Ahlus sunna rai. Amma ba sani ba, ai ba abin da zai bakanta mana rai. Wani dare ne jemage bai gani ba? Babu. Ai ahli sunna abin da ya kamata shine gode wa Allah. Da a wannan ana yin ta tun 1978, tun za ka samu ahli sunnan yan izalar da suke Kano gaba ɗaya ba su fi cikin a ƙirga su da hannu ba. Tun lokacin ake sunnar, kuke rigima, kuke sharri, kuke kage. Duk wani zamani idan sun mana kage, mun yi bitin su a kagen, sai sun canja wani. Da can abin da ake cewa shine, mun samu labari, abin da ake cewa shine dan izala a hoton jaki, a ce dan izala mugun bawa, jakin manzala a nan ne. Har yanzu la'antar babu a jikinmu. Kana kallon mu ka san babu la'ana a jikinmu. To daga baya sai aka da ake sharri, waya ko wani dan izala ya sai nono ya mayar uwarsa, ya ce dan haka ba ni baki na biya ki. Ya sai rago ya je ya kai babansa, ya ce ba dai rago kake muka ke takawa ba, to gashi na biya kayanka. Amma ka tambaye shi a ina ne, sai ce labari aka bashi. Babu, ƙarya ce, sharri ne. To yanzu wannan shekarar abin da suke so su samar shine ce Ahlus sunna maƙiyan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To amma sai Allah ya kare mu ta hanyar da yaron da aka kona wa gida a Sharifai, dan ɗariƙa ne, taɓa darajar Annabi, har gidansu aka rushe. Abdul Inyas, yana Abdullahi ya canja koma Abdul Inyas, ya ce zai yi manzon Allah kaza akan Ibrahim Inyas. A cikinsu yake, a cikinsu aka samu mutumin da ya ce salatin da aka samu a mafarki ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce salatul fati gaba take da salatul Ibrahimiyya. Kwanan nan a cikinsu aka samu mutumin da ya ce salatul Tunajjina shi ma fa a mafarki aka same shi, a mafarki aka same shi. Shi ma suka ce ya fi na Annabi, wai na Annabi ma akwai tauye darajar manzon Allah a ciki. Abinda suke suna sun fi manzon Allah sanin darajar kansa. Abinda suke so suna kenan. A cikin wannan bayan Allah aka samu wanda suke waƙa Shehu Barhama Allah ne ku bar tambaya. A cikin su aka samu wanda suke waƙar afwan afwan ya Barhama, wai aikin da ka ba Ubangiji ya kasa sai an taimaka masa. A cikin su aka samu. A cikin su aka samu kwanan nan cikin yaran da suke tsagalgalewa a Bauchi, aka samu wani siffanta manzon Allah da damo. Damo dabba ne ko ba dabba ba ne? A cikin su aka samu mutumin da ya siffanta manzon Allah sai salama ya ce in kai mafarki kaga katar raƙumi, kowa ya san maganar da ya faɗa. Kai a cikin su aka samu wani Wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi ya ce mai ɗan ƙanƙanin bawa. Amma duk wannan abin da na gaya muku, ba su iya zuwa sun kai su gurin hukuma ba, ba su iya tayar da jijiyar wuya ba. Me yasa? Saboda waɗannan sun yadda da shehunansu. Manzan Allah kaɗai suke taɓawa da Allah, amma tunda sun yadda da shehunansu shikenan ba su laifi ba. Da Allah mun gane? Shikenan ba su laifi ba. Amma wato malam saboda bai yadda da waliyansu ba, yana karanta Jawahirul Ma'ani suka ta mai da wannan ƙayar bayan. Shura ta zaɓo malamai gwaraza, ya je ba tambayar da bai ba da ansa ba. Amma saboda waɗannan mutanen makakku ne, wai ba su yadda ba. To me kuke so a yi? Da mun yi magana da 'yan jarida suka tambaye ni, na ce kaga ba yadda za a yi ka yanka sa kuma ka ce ba zai motsa ba. Ai mun yanka su, da haka wannan motsin na sauran fitar rai ne, na sauran fitar rai ne. Ta za ka da su? Dole ka ƙyale su wannan motsin don su sarara. Yanzu wannan abubuwa su taɓa rigima a kansa ba, sai akan na mallam. To yanzu dan Allah, da wanda yake bai yadda da hadisan manzo Allah sama ba, kaga bai yadda da annabi ba, da wanda yake bai yadda da cika alqur'ani ba, bai yadda da sahabbai ba, da wanda kuma yake tafiya akan aqidu na bautatawa waliyai, dan Allah wannan dan sun haɗe a waje ɗaya, to wai mu menene asaran mu? Mu idan zaka haɗe da mu sai dai ka haɗe akan wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, sai dai mu haɗa kai akan ainihin kalmar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Shine Allah, shine wanda za mu bautatawa. Manzala sallama shine wanda za mu karɓi saƙon bautar daga gare shi. Bayan wannan duk wanda ya je mafarki yayi wa kansa, yayi wa matarsa, yayi wa 'ya'yansa, amma dai ba mu ba. Lala muna gane? To wannan shine damuwarsu. Za a ga ba sa ba dare ba rana, kullum sun shiga tashin hankali. Duk lokacin da suka yi wa Ahlus sunna sharri sai ga wannan abin ya zama ɗaukaka. Wanda ba su fahimta ba sun ƙara fahimta, wanda ba su fahimta ba sun ƙara fahimta. Kuma abin da muka ce, kaga Alƙarmawin nan dole ne sai an kawo shi, ya kawo littafi shi ma. Allah shi da mu. Sai Allah ta'ala ya ce
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, marigaya na farko daga cikin mana zuwa ga musulunci, daga cikin muhajirin da kuma ansar, walladhina taba'uhum bi ihsanin, da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Allah ya ce radiyallahu anhum wa radwan, Allah ya yadda da su, su ma sun yadda da Allah. Wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, Allah ya tanadar musu aljannatai wacce take gudana, aljannatai wanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinta. In ba manta ba, Ibn Kathir shine kaɗai ya karanta tajri min tahtaha al-anhar, in ba manta ba. Amma duk bakiyatul qurra sun karanta tajri tahtaha al-anhar, tajri tahtaha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha abada, za su dawwama a ciki har abada. Dhalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Malam ya ce yukhbiru ta'ala an ridahu an sabiqina min al-muhajirin wal ansar. Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayyana cewa ya yarda da marigaya na farko daga cikin muhajir da ansar, sannan wattabi'ina lahum bi ihsanin, da wanda suka biyo bayan su da kyautatawa.
Wa ridahum anhu, kuma Allah ya ba da labarin yadda da suka yi da Allah, bima adda lahum min jannatin na'imil muqim, da abin da Allah ya tattala musu na aljanna wacce take da ni'ima da wamammiya. Shi sa Amiru Sha'bi yake cewa da aka ce as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, ya ce abin da ake nufi shine man adraka bai'atar ridwani amal Hudaybiyya, su ne waɗanda suka riski wato bai'atul Ridwan a ranar Hudaybiyya. Ranar Hudaybiyya, a yaƙin Hudaybiyya. To wanda duk ya riski wannan to yana ciki. Lokacin da aka je za a yi umara ko sai ya zanto cewa wato kafirai ba su yadda ba. Wanda bayan manzo Allah ya tura Usman bin Affan cikin garin Makka, sai labari ya zo cewa an kashe shi. Manzo Allah ya ce a zo a yi mubaya'a dan za a shiga a yaƙi saboda kashe Usman da aka yi. Wanda suka yi mubaya'an nan, Allah ya ce innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wannan da suka yi ma mubaya'a, to suna ma mubaya'a ne a daidai lokacin da hannun Allah yana kan hannunsu. Manzo Allah ya ɗaga hannunsa da shi yau Usman mubaya'a. Wani gurin ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Kaga Allah ya yarda da su. Malam ya ce wa qala adadun min ahli al-ilmi, da yawa daga cikin ma'abota ilimi suka ce humul ladina sallau ila qiblatayn ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, su ne wanda suka yi sallah zuwa ga alqibla guda biyu. Muna gane ha? Suna cikin sallah a Quba aka saukar da wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ko qad nara taqallub wajhika fi as-sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Kaga suna cikin sallah suka juya, sun sallaci wannan a matsayin alƙibla Baitul Maqdis, kuma sun sallaci Ka'aba a matsayin alƙibla. To duk wanda ya taho daga ciki har zuwa waɗannan su ake nufi. To amma in ka ce iya waɗannan ake nufi, to ai Allah ya ce walladina tabauhum bi ihsan, da wanda ba suka biyo bayan su da kyautatawa. Wannan sauran sahabbai na ƙarshe da tabi'ai kenan. Muna gane ha? Sai malam ya ce fa ya waila man afghadahum aw sabbahum. Yana magana akan sahabbai, ya ce wato kai can wanda yake kin sahabbai yake zage su, aw afghada aw sabba ba'dahum, ko kuma yaki ko ya zage wani sashe daga cikin su. Wala siyama sayyidal sahabati ba'da ar-rasul wa khairihim wa afdalihim as-siddiq al-akbar wal khalifah al-a'zam Aba Bakr ibn Abi Quhafa radiyallahu anhu. Kana zage sahabbai ce musamman ma wanda ya zama shine mafi alkhairin su, mafi falalarsu, shine sayyiduna Abubakar, khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafi girma, shine Abubakar dan Abi Quhafa. Malam ya ce fa inna ta'ifata al-makhzulata min ar-rafida yu'aduna afdal as-sahaba, domin tababbun al'umma daga cikin 'yan Shi'a suna kin sayyidina Abubakar, wa yubghidun, suna kin mafiya falalar sahabbai, wa yubghidunahum wa yasubbunahum, suna kin su kuma suna zagin su. Malam ya ce iyadan billahi min zalika, muna neman tsarin Allah daga wannan. Malam ya ce wa hada yadullu ala anna uqulahum ma'kusa wa qulubuhum mankusa, fa aina ha'ula'i min al-iman bil Qur'an idh yasubbuna man radiyallahu anhu. Yace me yasa waɗannan kwakwalwarsu ta hankalinsu ya zama ya tafi, kwakwalwarsu ta zama a kife? Waɗannan wai ina imani da aka ce su yi da Alƙur'ani a daidai lokacin da suke zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ga Qur'ani yana cewa radiyallahu anhum wa radwan. Muna gane ha? Sai malam ya ce wa amma Ahlus sunna, amma kaga Ahlus sunna, fa innahum yardawna amman radiyallahu anhu, suna yarda da duk wanda Allah ya yarda da shi. Fa yasubbuna man sabbahu Allah wa rasuluhu, in dai akwai wanda za su zaga, sai wanda suka cancanci zagi daga wajen Allah ko daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yuwaluna man yuwalillah, duk wanda Allah yake jibinta suna jibintarsa. Wa yu'aduna man yu'adillah, duk wanda yake kin Allah suna gaba da shi. Wa hum muttabi'una la muftadi'una, su Ahlus sunna muttabi'una ne, ma'ana suna bin abin da annabi yayi. La mubtadi'una, ba in biɗa ba ne da suke kirkiro wani abu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqtaduna wa la yabtadi'una, suna koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma ba sa kirkiro nasu. Wa lihada Ibn Kasir ya ce saboda haka Hum hizbullahi almuflihun, su ne rundunar Allah wacce ta rabauta, wa ibaduhul mu'minuna, kuma su ne bayinsa mu'mini. Da haka wannan ayar abin da take nunawa, marigaya na farko daga cikin muhajiri da ansar da wanda suka biyo su da kyautatawa, to Allah ya yarda da su, sun yarda da shi. Muna gane? Sannan Allah ya tattala musu aljannatai wadda korama take gudana a ƙarƙashin su, za su dawwama a ciki har abada. Allah ce zalikal fawzul azim. Wannan ɗaya ce daga cikin ayoyi da Allah ya ce sahabban manzala sallama za su dawwama a aljanna. Ɗaya ce daga cikin ayoyi 10 ko 11. Ina jin sun fara daga wajen والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. Sai والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. To wannan kagar su suna cikin suratul Suratul Nisa guda biyu.
Nisa.
Guda takwas daga ciki su ne suka yi sahabbai, guda uku kuma kafirai suke cewa su shiga wuta a cikin 11. Ta gaba da ta magana akan sahabbai shine qala Allahu hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu an dhalika al-fawz al-azim. Kaga wannan ita ta nawa? Ta uku. Sai yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin fadlin wa jannatin lahum fiha na'imun muqim khalidina fiha abada inna Allaha indahu ajrun azim. Sai wannan wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar khalidina fiha abada. Yace zalika al-fawz al-azim. Guda nawa kenan? Kaga wannan su ne guda biyar. To sauran guda uku sai ka taho ka wuce suratul Juma'a ba. Wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan yukaffir anhu sayyi'ati wa yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Kaga sahabbai ne a farko. Sai wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan, nan ba yukaffir, sai dai yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. Sai innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu an dhalika liman khashiya rabba. Wannan su ne guda takwas da suke magana akan sahabbai, domin lokacin da Qur'ani yake sauka muminan da suke ciki su ne wa? Su ne sahabbai a mataki na farko. To sauran khalidina fiha abada guda uku tana cikin surori kamar haka. Ɗaya tana cikin suratul Nisa: innal ladina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannama khalidina fiha abada. Sai suratul Ahzab: inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira khalidina fiha Abada.
abada.
Sai wa man ya'si Allaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Da khalidina fiha gaba da 11. An gane ko? Guda takwas mumini ake magana, amma sahabbai ne a farko, dan su ne mumini lokacin da Qur'ani yake sauka. To da haka bayar da zaka da sahabbai, shi sa inganta Annabi sallama ya ce la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina. Law anna ahadakum anfaqa mithla dhahab mithla jab, da ɗayan ku zai ciyar da gwargwadon dutsen Uhudu, law anna ahadakum anfaqa mithla Uhudin zahaba ma balaga mudda ahadihim wala nasiba. Da ɗayan ku zai je samu zinari ya ciyar gwargwadon dutsen Uhudu, an ce ya kai kilomita 9, to bai kai rabin kwano da sahabi ya ciyar mako kwano ɗaya na shinkafa, saboda kimanta su da daraja su da Allah ya. Kuma duk inda kaji an ce radiyallahu anhum wa radwan, Allah ne ya ce na yadda da sahabbai sun yadda da ni, ba sahabbai ne suka ce Allah ya yadda da mu mun yadda da shi ba. Da Allah mun gane? Kuma kamar da Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa, Allah ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ba shi amana addini. Daga baya sai duba zukatan sahabbai sai ya zaɓo su dan su zama wazirai da sirkai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa duk bakin cikin ka abin da zaka iya sahabi kawai shine zagi, amma nagarta da shiga aljanna da samun falalar Ubangiji, to wannan sahabbai ne za su samu da masu bin hanyar su, amma kai ba za ka samu ba saboda ka raba hanya da su. Allah muna gane abin da na faɗa a yau zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.